Ni dama na san haka za ta kasance. Shi sa in ce muku kada ku kuskura mu furta wannan al'amarin. Ba yadda ban yi da ku ba. Kuka ƙi yarda da ni. Gashi nan asirin mina ne ma ya tono.
Mufida, Mufida, me yake damun ki ne? Na ga mun taho salon alon akan hanya, kuma yanzu sai da muka shigo makarantar nan kuma kawai na ga kin wani canja?
Ba komai.
Mufida, na san fa ba kya ɓoye min abu fa. Ki gaya min me yake damun ki. Eh, Mufida. Ko dai maganganun da muka yi a cikin mota ne kawai suka ɓata miki rai?
Haba Musa, ya za ka ɓata min rai? Kawai dai idan na shigo makarantar nan ne, ban san me yasa ba. Sai in ji gaba ɗaya na bana jin daɗi.
Come on, Mufida. Yanzu ba mun gama magana ba? Mufida, wait. This is important. Kina ji na? Kuma mun zo makarantar nan ne don ki je ki samu SSD office ki musu bayani akan abin da yake damunki.
But Musa, I feel like I can't do it again.
Mufida, this is serious. Kin ga wannan abun? Ƙaramin abu ne, amma kike so ki mai da shi babban magana. Zai iya shafar rayuwarki, zai iya shafar jarabawarki da kuma sakamakonki.
Okay, mu tafi.
Yanzu Mufida, promise me you'll be fine kawai.
I promise.
You promise?
Yeah.
Then fine. Muje.
Alhaji, ka saki jikinka. Nan gidanka ne. Idan kana buƙatar wani abu bayan shayin nan, sai ka gaya min in sa a kawo.
Hajiya ta ne kenan. Wallahi na gode da wannan karamci na shayi da aka bani. Kuma shayin nan yayi daɗi.
Haba Alhaji, ai bakonka annabinka. Wannan ba wani wahala ba ne. Kuma kada ka manta, ai yi wa kai ne. Ni ne da godiya matuƙa da ka amsa wannan gayyata ta.
Gaskiya ne. Kamar yadda kika faɗa kika ce yi wa kai ne, haka ne. Wallahi I'm okay, I'm comfortable. Na ƙagu in ji abin da yake so ki gaya mun, don na karanta text message ɗinki kin ce kina son gani na.
Alhaji Wase, godiya da yawa. Dama wani gidan mai ne na gani ana tallansa. Sai na ce a bincika min. Da aka bincika sai aka ce gidan manka ne. Shi ya sa na ce bari in tuntuɓe ka, ka zo mu yi ciniki.
Gaskiya ne Hajiya ta ne, amma gaskiya baki kyautata mun ba. In dai akan wannan ne, ko a waya sai mu gama wannan abun. Ba sai kin ce lallai in zo kina son gani na ba.
To ai na fi son na yi komai bisa ka'ida. Yanzu dai Nawa za a bani discount bisa farashin da aka yi masa na miliyan 500?
To tun da kin dage babu damuwa. Zan turo lauya na sai a yi takarda change of ownership, sannan za ki ga account details ɗin duk abin da kika yi niyya kawai sai ki sa.
Na gode, Alhaji, amma wannan ai business ne. A dai yi min sauƙi in siya ko?
Haba Hajiya ta ne, banda abinki ba gidan mai ba, ko ni kaina kike so in baki ana zan mallaka miki tuntuni.
Na gode, Alhaji, amma kamar yadda na faɗa, ai shi business ne, ya kamata a ɗaura shi akan doron da ya kamata.
Hajiya ta ni ikon Allah. To, tunda dai kin dage kin cije, shikenan bari in zubar da rabi. Sai ki biya rabi. Amma fa inda ta ni ne, kin fi ƙarfin gidan mai. Mallaka miki zan yi su kutu.
Thank you so much, Alhaji. Zan saurari kiransa. Na gode ƙwarai da gaske. In fact, you owe me one.
To shikenan babu damuwa. Idan lauyan ya kawo, za ki ga account details ɗin, in ya so ko me sai a gama. Kin ji ko?
To godiya nake, Alhaji.
Ina maganar mu ta kwana ne?
To ai sai lauyan ya zo ko?
Ba wannan nake nufi ba. Ina nufin ke kanki.
Alhaji, yanzu ba lokacin wannan maganan ba. Gwara maganan business da ta relationship. Let's leave this for some other day.
Shikenan. Ba zan daina jefa kokon barana ba har sai ran da wani abu ya sauka a cikin kokon.
Zo mu tafi. Musa, where are you going to? Don Allah zo mu tafi. Yeah.
Every living thing is made up of a cell. Every life. Living things that we have, the plants and the animals. And both plants and animals are made up of cells. Then what is a cell? Cell is the basic functional and structural unit of life. But then for a cell to function, there are some specialized entities in the cell that make the cell to function as expected. So these specialized entities are called cell organelles. In the cell organelles, in the cell we have different various types of organelles in the cell. They perform specific functions in the cell for the cell to be able to work or function perfectly. So firstly, we have the cell membrane. The cell membrane is what protects the cell. It encloses all the components of the cell. It's like having let's say a sachet of water. The sachet is the cell membrane protecting the cell and the components inside of it. It is made up of biphospholipid and protein.
Mufida.
Wow. Ina ta trying ɗin numban ka shine baka ɗaga ba.
Wow. Hi, gaskiya I'm so happy wallahi for seeing you happy wallahi, Mufida.
Kai dai bari kawai. I guess the lecture is so cool.
Wow.
The lecture, I like the lecture for today.
Wow.
Lectures.
That's nice. So tell me.
Kai kuma ka ji ka. Ka san dai kana kusa da ni, ai dole in ji walwala, ko ba haka ba? Amma gobe insha Allah zan je office ɗin SSD ɗin makarantar nan tamu insha Allah gobe.
Musa! Musa, where are you? Musa! Ha! Musa? What is all this? Yaya kaza guda biyu ka kawo min kafa ɗaya da fuka-fuki da.
To, dai kwaso duka ne?
Okay. Baka ce yana nan ba, I thought ko yes.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, like, hello?
Ah. Yo, kai ka ce kana kusa ina ta sallama.
Ka captain! Ai ana ji kuma salaman ka ne kuma ka shigo, ina so zan magana kuma kai sai ka shigo. Ya bismillah, have a seat. Have a seat, have a seat.
Ya nake jin ƙanshi ne gaba ɗaya gida ya ɗau ƙanshi haka.
Captain, captain, watakila lokacin kana soja kai scout na jin kanshi ne?
A ka san lokacin ina gidan soja,
Eh.
idan ana son wanda zai ji ƙanshi
Eh.
in ana girki ko suya a gida-gida, to ni ne ake tura in je in jiyo.
Eh. Okay.
In dawo in ba da labari.
So yanzu ka ji kanshi?
A ƙanshin kaza, soyayya.
Abokinka yana nan, bari in kira mashi. Eh, Musa yana nan. Kwana biyu babu gwadu babu, bara in kira mashi ku gaisa.
Rabu da shi, rabu da shi, mun haɗu da shi a kasuwa. Mun gaisa.
Okay. That's good.
Ah, ina Malam Ibrahim Musheliya?
Ya aiki naka ne?
Gashi madan ta ce a kawo maka.
Okay. That's good. Ah, ah, madan ya tuna da ni kenan.
Eh.
Kaga madan na gaba ya fi ka kirki wallahi.
To.
Ah, ah.
To ko dai me zaka faɗa?
Kai, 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 kai.
Ko me zaka faɗa ka faɗa. Ni zan je daga waje.
Captain! Ah, Captain, captain, wait, captain, ai ni ma kaga akwai kaga.
Zan je daga waje in jira ka. A?
Zo mu ci wannan tukunna.
A ka duba ka ga me ke cikin wannan ledar.
Ai, na gan shi kaza ne.
Eh, ka duba ka gani. Ni zan je daga waje.
Wallahi na gani. To,
In ka gama sai ka
eh? Captain, captain, okay, captain.
Ina daga waje, ina daga waje. Ina daga waje.
Abeg dala idan ina so ni ma zan je zan fita kai min lift amma shi ai ka zo.
Waya zan buga ka same ni a waje. Eh, a mashin na zo.
Okay, please, abeg.
Zan buga waya in na so ka in ka gama ina.
Okay. Idan na fahimce ku, duka ƙorafe-ƙorafen da kuke yi, na san akan gaskiya kuke yi. Domin jam'iyyar nan tana nema ta mai da ku barori a gidan ubanku.
Gaskiya ne, mu ba za mu yadda ba wallahi. A kan me?
Gaskiya ciyaman, ba ma barori ba, so take ta mai da mu marayu a gidan ubanmu. Mu ba mu isa mu ce ba, kuma ba mu isa mu zo da matsala a yi shi ba.
Ai shugaba, baka san ma matsalar ba. Duk irin alherin da ake samu a wannan siyasa tamu, 'yan tsirarin mutane ne fa su kaɗai suke rubuta ciki a kai. Don haka mu ba za mu yarda ba.
Gaskiya ne, ba za mu taɓa yadda ba. A haka kawai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba zai
Ok, ya isa, ya isa. Kada ku manta, wannan fa mitin ne muke yi na sirri, ba buƙata muke wasu su sani ba. Kuma ina muku alkawarin kun kawo kukanku daidai inda za a share muku hawayenku. Ina fata kun fahimce ni. Ok, ya isa. Tun da dai gida, ko in ce jam'iyya, ta fahimci duk ƙorafe-ƙorafen da kowa yake kawowa, kuma mun gano inda bakin zaren yake. To, kuma kowa ya fahimci cewa inda matsalar jam'iyyar nan take. Mun daina rufa-rufa kotu ko shiru-shiru a cikin al'amuranta. Mun gane mijin yawa shine matsalar tafiyar nan tamu.
Gaskiya ne, shine dai matsalar mu.
Gaskiya ne ƙawata.
Wato dai ciyaman, idan na fahimce ka, wato shine ƙadangaren bakin tulu. Wato ƙarƙaballa mugun ƙwaro ko?
Wannan gaskiya ne wallahi mama.
To amma fa ku sani, maganan nan sai ta zama sirri idan har muna so mu cimma manufar abin da muke buƙata. Ma'ana, ba zai yiwu muke magana ta sirri a junanmu muna fita kuma mu ji ta a wani wajen ba.
Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyawu da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa? Wato gidan labule Interior Deco da kuma Multi Furnitures. Za ku sami labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar kantin Kwari ko kuma Multi Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.